Kai, dubi yadda ciyawa ta fara fitowa a gonar shinkafata. Ina da Rice Champ a gida, amma bari na ɗan jira sai ciyawar ta yi tsawo sosai sannan zan fesa ta domin ta mutu gaba ɗaya lokaci ɗaya.
A'a malam manomi, ba haka ake amfani da Rice Champ ba. Kada ka jira ciyawa ta yi tsawo kafin ka fesa Rice Champ a gonar shinkafarka. Domin samun sakamako mafi kyau, ka fesa tun lokacin da ciyawar take ƙanana. A fesa Rice Champ lokacin da ciyawar take ƙanana, wato tana matakin ganye 3 zuwa 4. Ciyawa tana gogayya da shinkafa wajen samun ruwa, sinadaran abinci da hasken rana. Idan kuma aka bari ta girma sosai, ta riga da ta jawo babbar illa ga amfanin gonarka. Domin samun ingantaccen sakamako wajen kashe ciyawa, a haɗa milimita 60 zuwa milimita 70 na Rice Champ a cikin goran feshi mai lita 20, ko kuma milimita 48 zuwa milimita 56 a cikin goran feshi mai lita 16. Sannan a fesa yadda maganin zai ratsa dukkan gonar. Adadin amfanin shine milimita 600 zuwa milimita 700 a kowace kadada ɗaya. Rice Champ yana kashe ciyayi da kuma ciyawa masu faɗin ganye waɗanda ke gogayya da shinkafa. Hakan zai taimaka wajen kiyaye gonar shinkafarka ta yi tsafta da lafiya. Kada ka bari ciyawa ta mamaye gonarka. Ka fesa da wuri domin ka kashe ciyawa tun da wuri. Ka kare shinkafarka da Rice Champ. Domin ƙarin bayani ko sayen kaya da yawa, ka ziyarci ofishin Saro mafi kusa da kai ko ka kira 08077494225. Rice Champ samfur ne na Saro AgroSciences Limited.